Siffofin da suke hana maza auren mace. Idan maza na neman matan aure a koda yaushe, akwai wasu siffofi da sukan duba a mace kafin su nemi aurenta. Ga kaɗan daga cikin waɗannan siffofin da maza kan duba wajen neman matar aure. Mace mabaraciya, ba ma a harkar aure ba, kawai ba kowa ne yake son zama da mabaraciya ba. In dai kika kasance mabaraciya, to maza sukan guji irin waɗannan matan, saboda yanda ake ana son mace ne yanda za ta iya kulawa da harkokin gida, ba wai wadda za ta lalata al'amurorin gida ba. Mabaraciyar mace ba za ta iya kula da dukiyar mijinta ba, kuma ba mutumin da yake son asara a harkokinsa. Mace mai yawan ado, mai yawan son ado idan za ta fita. Idan mace na yawan son ado idan za ta fita, maza sukan guje wa irin waɗannan matan, saboda kishin maza, ba kowane namiji ne yake iya haƙurin ganin matarsa da ado ba idan za ta fita, saboda akwai 'yan ɓata gari waɗanda ba sa iya gani su ƙyale. Idan mace na yawan son abu, ba shakka samari za su iya tare ta, musamman waɗanda ba su san cewa matar aure ba ce, musamman idan ta yi wani irin shigar irin na 'yan mata marasa aure. Mace mai yawan fara'a ga kowa. Idan mace na yawan fara'a da jama'a, akwai hatsari sosai, saboda sauƙin kanta wasu ɓata gari za su iya amfani da wannan damar wajen neman buƙatarsu. Ba kowane namiji ne yake son mace irin haka ba. An fi son mace wadda za ta kama kanta. Mace mai kaifin harshe. Idan mace na da kaifin harshe, maza sukan guje ta, saboda namiji ya fi so a ce shi ne jigon gida. Mace irin wannan za ta dinga yawan gardama da mijinta da zarar sun samu wani matsala a tsakaninsu, za ta yi gardama sosai. Mace mai yawan son kwalliya, ba kowane namiji ba ne yake son matar da za ta zame mishi ciwon kai ba ko ciwon ido, musamman a harkar da ta shafi gida. Maza kan guje wa mata masu son ƙarya, su yi wannan su yi wancan domin a shiga tsara a kece raini. Irin wannan matan maza sukan guje musu, saboda ba kowane namiji ne zai iya haƙuri bani bani ba a koda yaushe ba, musamman irin wannan zamanin da muke ciki yanda komai rayuwar ta yi tsada. To ya kamata ka zauna da kyau ka fahimci wace mace kake so ka aura, wadda dole ka fahimci halayenta ta yanda za ka iya gane mace muminatin a tare da kai. Muddin ka samu mace da irin wannan abubuwan da na lissafo, to ya kamata ka guje wa aurensa, saboda gaskiya zai yi wuya ku zauna lafiya da ita, saboda ita ta nuna son duniya ne ƙarara a tattare da ita.